الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah, muna yabo gare shi bisa ni'imominsa, bisa karimcinsa da ya mana a wannan rayuwa. Babban karimci, babbar ni'ima shine ya sanya mu musulmi. Bayan nan muna salati ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ƙara masa daraja da falala. Allah ya sanya mu cikin waɗanda zai cece su gobe kiyama. Ya ‘yan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu kiyaye dokokinsa. Bayan nan mu sani cewa daga cikin abubuwan da aka gina musulunci a kansa, bayan asalinsa na shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah da sauran rukunan musulunci da kuma rukunan imani da sauran abubuwa masu muhimmanci a cikinsa, to ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda ke sa rayuwar musulmi ɗaiɗaikunsu da kuma a matsayinsu na al'umma al'amuransu su miƙe shine taimakon juna, ɗaukar nauyin juna, kulawa da haƙoƙin juna, lura da rayuwa da yadda take tafiya ga jama'a da yawa. Lalle wanda Allah ya horewa ya riƙa waiwayen waɗanda Allah bai hore musu ba. Wannan yana daga cikin abin da musulunci ya ginu a kai, kuma yana daga cikin principles, ƙa'idoji da aka gina zamantakewa a kai, ƙarƙashin ma'ana mai faɗi ta alwalaya, wato jibintar juna da taimakon juna da musulunci ya sa a tsakanin mutum da ‘ya'yansa, tsakanin mutum da matansa, tsakanin mutum da danginsa. Allah Maɗaukaki, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora wajibi ne mutum ya zama mai ɗaukar nauyin waɗanda suke kusa da shi ne, ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da samar da wurin zama. Wannan wajibi ne akan duk wanda Allah ya hore masa akan iyalansa. Babu maganar wahala ta maka yawa ka gudu ka bar matanka da 'ya'yanka. Wannan rauni ne da rashin tunani ne da karaya da rashin zuciya. Idan mutum mai zuciya ne, ka sani 'ya'yan nan kai ne sababin zuwansu duniya. Duk irin wahalar da kake ciki, to su ma a cikinta suke, ƙarƙashin inuwarka suke samu. In ka gudu ka bar su, ka jefa su cikin ƙarin bala'i. Don haka ya uwa musulmi, ƙarƙashin abin da Allah Maɗaukaki ya ambata na tabbatar walaya da jibinta da ƙaunar juna a faɗinsa da yake cewa muminai maza da muminai mata majibinta juna ne, wannan kalmar jibinta wanda ya ambata ita ce darasin namu yake cikinta. Majibinta juna ne, sashen su daga sashe suke, wato sashen su majibinta ne ga sashe. Daga cikin babban aikinsu shine suna umarni da aikin alheri, suna yin hani daga mummunan aiki, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, sannan kuma suna da'a ga Allah da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce waɗannan Allah zai ji kansu. Lalle Allah gwani ne kuma gagara ba ne, babu wanda ya fi ƙarfinsa. ‘Ya'yan uwa musulmi, ƙarƙashin wannan jibinta aka sanya mana lalle mu kula da juna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci yadda alaƙar mumini da ɗan uwansa mumini take kamar gini ne, irin yadda bulo ke ƙarfafar bulo har ya zama katanga ba ta faɗi ba, to haka ake son mumini da mumini su zama masu taimakon junansu. Babu wani wanda zai ce ɗan.
Ɗan uwansa musulmi ba ɗan uwansa ba. Dole ne mu haɗa kai mu taimaka wa juna. Dole ne. Wata rana, kamar yadda al'imam Ahmad bin Hanbal da al'imam Muslim da Abu Dawud kowanne ya ruwaito a littafinsa daga hadithin Abu Sa'idin Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan yake cewa wata rana muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum lokacin da aka yi zango ana zaune, sai ga wani mutum ya zo yana kalle-kalle dama da hagu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a idansa ya fahimci buƙata, cewa wannan mutumin mabukaci. Wannan yana daga cikin firasa da Allah ya hore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ganinka zai iya karanta menene ke damunka. Wannan akwai shi a wurin mutane da yawa a ɗan adam, amma shi ƙari akan haka kuma ane masa wahayi. Ya fahimci wannan mutumi buƙata yake tafi da ita ta matsa shi, shine sai ya sanarwa a cikin jama'a, ya ce duk wanda yake da guntun, shine fadl, duk wanda ke da guntun abun hawa to ya duba wanda ba shi da shi ya ba shi. Duk wanda yake da guntun guzuri to ya duba wanda ba shi da shi ya ba shi wannan guzuri. A cikin wannan hadisi akwai darussa masu yawa. Babba daga ciki shine mabuƙaci ba sai ya buɗe baki ya yi magana ba, in mun fahimci halinsa mu taimaka masa. Kar mu bar shi sai ya yi bara, mu riƙa bincika mu san halin da yake ciki don mu taimaka masa. Daga cikin darussan har yanzu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne babba mai daraja, mai darajta mutane. Bai yi abin da zai tozarta wannan mutumi a cikin mutane. Shi ne ya fahimci halinsa, bai tona masa mai ce wancan mutumin yana tsananin buƙata, ku ba shi kaza, ku ba shi kaza. Sai ya rufa masa asiri. Da ya fahimci halin da yake ciki, sai ya sanarwa gamammiya wadda kowa zai iya fahimtar darasin a ciki. Ka je ka duba da kanka, duk wanda ke da buƙatar abin hawa, kai ka taho da guda biyu, to ɗauki ɗayan nan ka bashi. Duk wanda ke buƙatar wani abu na guzuri, guzurinsa ya yanke ba shi da shi, to kai da kake da ƙarin guzuri, kana da abin da za ka ci yau, la'alla da na gobe, la'alla za ka iya ɗaukar nauyin mutane da yawa, to ka raba wannan arzikin naka ka miƙa wani. Wannan shine darasin da ke cikin wannan hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Da wannan za mu fahimci ashe daga cikin abin da shari'a ta zo mana da shi, mu riƙa taimakawa juna, musamman kowa daga cikinmu ya san irin halin da al'umma take raye a cikinsa a yanzu, na tsadar abin da za a saya na abinci a sa a baki. Ba abincin ne babu ba, in ka je kasuwa yana nan, yana nan a sto ɗin mutane, yana nan a kasuwar, arkomi na fito da shi ya ajiye a kasuwa a zo a saya. Amma abin da za a saya a hannun mutane ba wai ya yi ƙaranci kawai ba, a'a, babu, babu ta yi zama babu. Naka a irin wannan hali wajibi ne ga duk wanda Allah ya hore masa wani abu ƙari to ya taimaka. In na ce wajibi, ba ina nufin wajibci irin na zakka da aka wajabta maka wanda za ka yi saɓon Allah in ba a baka ba, a in baka bayar ba, amma ina nufin wajibi na ‘yan uwantaka, wajibi na ƙaunar juna, wajibi na jibintar juna. Ƙarƙashin wannan zan ba mu shawarwari da ya kamata a ce mutanen kowace unguwa su ɗauka. A buɗe wani asusu a kowace unguwa. Wannan rayuwar da muke yi yanzu, kowa yana rayuwa shi kaɗai, ba ruwansa da ɗan uwansa, to lalle ba daidai ba ce. Musulunci bai yarda da ita ba. Dole mu shiga rayuwar ‘yan uwanmu, mu ji halinsu, mu bi labaransu, mu bibiyi irin yanayin da suke rayuwa a ciki.
Kowace unguwa a kafa wani kwamiti na amintattu da za su bi. In ka ce dama za ka ɗauki gidajen da ake buƙata, to kowane gida ma akwai buƙata. Amma a tattara waɗanda suka fi buƙata, wanda za a ce sun yi kwana 2, 3, 4 ba a ɗora komai ba, babu abinci. To a samu irin wannan, kuma a tuntuɓi wanda Allah ya baiwa hali a unguwar ko a wani wurin, a riƙa taimakawa. In akwai inda za a yi, akwai wani abu da ake yi a wasu ƙasashe, ba matsala ba ce idan wani ko da ba musulmi ba ne yana yin wani abu, in kaga za ka amfana da shi ka ɗauka. A ƙasashen yammacin duniya, a Turai da makamantansu, suna da wani abu da ake cewa food bank. Food bank kamar bankin abinci a unguwanni. Wasu masu da'awar Kiristanci ma a coci-coci suka yi store ƙato da za su ajiye kayan abinci. Duk wanda yake da wani guntun abinci a gidansa ya ɗauko ya tattaro ya kawo. Da kamfanonin sai da abinci, da kuma kamar mu nan za mu iya cewa arkomai masu sai da abinci, da manyan attajirai da suke da store da suka tattara kayan abinci suka ajiye, suna jiran ya tsada sannan su fito da shi. A bi irin waɗannan mutane a roƙe su. Ba magana ce ta a zo a haɗu a yi zanga-zanga, a yi ƙone-ƙone, wannan duk ta'adi za mu yi wa kanmu. Kuma sannan ba magana ce ta a buɗe mutum ya ji cewa ya shiga wani yanayi, bari ya haura gidaje ya riƙa sata. Wannan duka, duk irin yunwar da ake ci, in mutum ya sata sunanta sata. Allah Maɗaukaki bai baka izinin kai sata ba, ya bawan Allah. To amma mu taimaka wa juna mai irin wannan, a samu wuraren da za a ajiye irin wannan kayan abinci. Wani lokaci in ka faɗi wannan haka kawai, wani bai gwada ba sai ce, "Malam, mu a nan ai ba zai yiwu ba." Wannan irin tunanin shi ma abu ne da wajibi mu yaƙe shi. Duk abin da zai amfane mu, a zo a gwada shi. A samu mutanen da na san a kowace al'umma ba ka iya cewa babu mutanen kirki. Muna da mutanen kirki, muna da amintattu, kowa kuma ya san su. To a samu yadda za a yi a cikin wannan al'umma ana yin irin wannan food bank, ko kuma dai wani abu mai kama da wannan, gwargwadon yadda jama'a suka gani. A dai taimaka a tattara wani abu da za a riƙa bin gidaje ana taimaka musu. Wannan baya nufin kuma mai aiki ya daina aiki, mai sana'a ya daina sana'a, zuciyarsa ta karaya. A'a, arzikin nan na Allah ne. Idan wajen gudanar da ƙasa abubuwa sun taɓarɓare, yadda abubuwan, yadda ya tattalin arziki yana nema ya durƙushe, to ko akwai wannan arzikin Allah dai baya ƙarewa. Za a iya neman sa ta ko'ina, a je a bi hanyoyi na halal, da leburancin nan da sana'an nan da me. Allah Maɗaukaki arzikinsa mai faɗi ne, mayalwaci ne, baya ƙarewa. Ku tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ambata mana, wanda yake hadisi kudusi, da Allah Maɗaukaki a cikinsu yake cewa inda na farko da na ƙarshe za su haɗu wuri guda, kuma kowa ya roƙi abin da yake so, kuma Allah ya ɗauki abin da yake so ɗin nan ya baiwa kowa. In kowa a cikinmu zai ce irin wannan duniyar guda 1000 yake so, kuma kowa ya roƙa, Allah zai ba shi irinta. Kuma wannan bayarwar da zai yi ba za ta rage komai na arzikin Allah ba, sai idan in ka tsoma allura a cikin teku, ba a kwanon shan ruwan gidanka ba, a teku, ka ciro wannan allurar ka ɗaga ka gani, in wannan allurar ta rage wani abu na wannan ruwan na teku, to abin da Allah ya baiwa mutane har zai iya ragewa abin da Allah yake da shi na arziki. Wannan kuma ba zai yiwu ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, kar mu shiga cikin wato wani yanayi na cire zuciya da fidda rai da cewa ai al'amari ya gama lalacewa, a shiga desperation. Ba haka ba, wannan ba daidai ba ne. Ka sa ƙarfin zuciya cewa lamari bai ƙare ba, duniya ba ta ƙare ba, kuma alheri zai iya biyo bayan wannan bala'in da ake ciki. Ba a son mutum ya je ya kashe kansa ko saboda damuwa. Ka kwantar da hankali kawai, ka koma zuwa ga Allah.
Laifukan da kake yi da kafi kowa sanin su, ka tsaya ka gyara su. Kada ya zama kana so a tausaya maka, kai kuma baka tausaya wa kanka. Duk mutumin da ya sake dulmiya a cikin saɓon Allah, alhali yana tattare da talauci, to babu mutumin da baya tausayin kansa irin wannan mutum. Mutumin da yake, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi siffanta waɗanda suke cikin halaka sai ya ambaci wa'ailun mustakbir, mutum matalauci sannan mai girman kai. Mutumin da ke cikin talauci ba shi da buƙatar, kuma ba halinsa ba ne ya girman kai, ya samu ƙasƙantuwa zuwa ga Allah, kuma ya gyara halinsa, kuma ya nemi Allah ya tausaya masa, sai Allah ya tausaya masa. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu taimaka wa junanmu, wanda Allah ya hore masa ya taimaka wa waɗanda ba su da shi. Sannan kuma wanda ba su da shi su daina ganin cewa ai wajibi ne, in ba a yi musu ba za su kwata ko za su sata. Wannan duka shari'a bata ba da wannan damar ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa gwamnatocinmu damar ɗaukar dukkan matakin da ya dace a lokacin da ya dace wajen fidda mutane daga wannan hali. Allah subhanahu wa ta'ala kuma babban abin da zai yi, muna roƙonsa Allah ya fidda mu daga wannan hali daga rahama daga gare shi, domin rahamarsa in ta lulluɓe al'umma, to rahamar kowa ba za ta kai tasa ba. A wannan kuma har yanzu cikin addu'ar da nake so mu yi wa junanmu, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana al'amuran. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, yadda al'umma take cikin wannan hali na damuwa da kunci a rayuwa, ya Allah, babu wanda zai ɗauke wannan hali in ba kai ba. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ɗauke wannan hali akan al'ummarka. Ya Allah, muna roƙonka, duk abin da yake shine sababin wannan kunci, to Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganinsa, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda ƙwararrun tattalin arzikin suka sani da wanda ma ba su sani ba, ko menene ya jawo, Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganinsa. Allah ka ba mu haɗin kai da son juna, yadda zai zama na saman mu su riƙa tausayin na ƙasa. Allah ka cusa tausayi a zukatan masu sai da kayan abinci da masu sai da kowanne abu dai ɗan adam ke buƙata. Allah ka wadatar da su da riba ko da kaɗan ce mai albarka, ba mai yawan da za su rasa albarka ba. Allah ka sanya musu albarka. Duk musulmin da yake wata harka ta saye da sayarwa, ya Allah muna roƙonka, Allah ka sa masa albarka ciki. Wannan albarkar kuma Allah ka shimfiɗar da ita ta yi yawa, yadda dukkan wanda ke mu'amala da shi ta saye da sayarwa, ita ma wannan albarka za ta same shi. Allah ka cire musu sha'awar su tsawwala wa mutane. Allah ka cire musu mugunta da kuma ƙyashi. Allah ka sanya musu son al'umma. Ba a ce su yi hasara a kasuwancinsu ba, Allah ka haɓaka musu, amma kuma Allah ka sa duk abin da za su iya yi na sauƙi wajen taimakon al'umma, Allah ka hore musu. Ya Allah, muna roƙonka kuma ka taimaki shugabanninmu akan yin abin da zai taimaka wa mutane a wannan hali. Allah ka ba mu haɗin kai da kwanciyar hankali. A wani labari da muka samu na mai girma gwamnan jihar Jigawa da ya gabata, da ya ba da gidansa a Bamaina cewa a yi amfani da shi wajen a santa ta bincike a addinin Musulunci. Duk da dai a social media muka ji wannan labari, inda ya tabbata, to hakika wannan aiki ne da abin a yi koyi da shi. Kuma irin wannan ayyuka na mutanen da Allah ya hore musu Da irin wannan da wanda ba irin wannan ba, da abin da ya shafi ilimi a ƙarfafe shi, da abin da ya shafi tattalin arziki ai wani abu, kowanne iri ne, duk wanda ya shiga irin wannan, muna roƙon Allah Maɗaukaki, Allah ƙara masa albarka a rayuwa, Allah kuma ya ƙarfafi masu irin wannan hali wanda ba su yi niyya ba, Allah ba su niyyar irin wannan hali, sawa'un a kowanne yanayi na irin wannan rayuwa tamu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.